To masu kallon mu da sauraron mu, yau ma tashar AMD TV Hausa tana ɗauke da labari mai ƙayatarwa, mai sa nishaɗi, kuma labari mai isar da saƙo a halin yanzu. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa da ta saba kawo muku ingantaccen labari daga masana'antar Kannywood da ma duniya gabaki ɗaya. A yau ma tashar tamu ta AMD TV Hausa ta garzaya, ta garzayo, ta leƙa, ta samo muku wani labari dangane da shirin fim ɗinan da ake ɗauka mai taken Zainabu Abu, wanda jaruma Momee Gombe take jare kamar wannan labari, wanda fitaccen producer director on top Janzaki Bashir Mai Shadda yake gabatarwa a halin yanzu, tare da Janzaki Sarki Baban Ahmad da Fatima, wato Sarki Ali Nuhu, sarki a masana'antar Kannywood. Jaruma Momee Gombe tare da jarumi Umar M Sharif, mawaƙi kuma fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood. Bayan wannan labari da ma'aikatan namu na AMD TV Hausa suka samo shi a masana'antar ta Kannywood, muka hangi jaruma Momee Gombe ta wallafa wani hoto tare da jarumi Umar M Sharif a shafin nata na Instagram, inda wannan hoto ya nuna mana cewa location ɗin ɗaukar waƙar Zainabu Abu, inda ita ma jarumar ta rubuta a ƙarƙashin wannan postin nata "Zainabu Abu The Mubix", inda suke sanye da kaya iri ɗaya, inda wannan waƙa ta samu aiki ta ƙwararren darakta kuma jarumi Sarki Ali Nuhu a masana'antar Kannywood. Masu iya magana suke cewa idan ka ga wata ai ka ga zara. Sheikh Isa Alolo tare da best on top director producer Janzaki Bashir Mai Shadda, duka dai a cikin shirin fim ɗin da ake ɗauka da yake randan a halin yanzu mai suna Zainabu Abu. Sarki Ali Nuhu ya samu lambar yabo dangane da ɗaukar wannan shirin fim mai suna Zainabu Abu ta hanyar kamfanonuwa da dama da kuma masana'antar tamu ta Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa domin ci gaba da kawo muku ingantaccen labari daga bakin manyan-manyan jarumai na masana'antar Kano, maza da mata, yara da manya. AMD TV Hausa, ku danna subscribing, ku danna mata alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. AMD TV Hausa, taku ce.